Ɓarawo wanda yake tare da ɓarayi yake taimaka musu, ɗan asalin jihar Katsina, ɗan ƙaramar hukumar Batsari, wanda ya gudu ya koma jihar Niger, yake zaune a wani ƙauye da ake ce masa Kafi, mai suna Auwalu Aliyu, wanda ake wa laƙabi da Ɗan Kalle, ɗan shekara 32, ɗan asalin jihar Katsina ne, ɗan ƙaramar hukumar Batsari, kuma ya gudu ya tsere domin yana ɗaya daga cikin mutanen da 'yan sanda da al'ummar ƙaramar hukumar Batsari suke nema. Lokacin da ya je a ƙaramar hukumar Kurfi, inda yake ƙoƙari ya hau mota ya koma Niger, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Mun yi nasara an same shi, ka tashi tsaye. An same shi da uniform kamar yadda kuke gani. Zo ka riƙe kayanka. Wannan. Daga musu su gani, kai komanda ne ko? Da uniform na vigilante da rank na superintendent na 'yan sanda na vigilante. An same shi da SIM card wanda ba mu san me yake da su ba guda shida, da ID card na vigilante. Kuma yadda kuke gani. So, ka zo daga nan. Ya sunanka?
Sunana Awwal Aliyu.
Me ake kiranka da shi?
Awwal Aliyu, Awwal ɗan Kani.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta
Kana zaune a ina ne?
Yanzu dai haka ina zaune, an haife ni a garin Batsari.
Amma yanzu a ina kake da
Yanzu ina zaune a ƙaramar hukumar Fayaku Kaji, Niger State.
To, ka ji ai tuhumar da ake ma, an ce kai kasurgumin ɓarawo ne, kana tare da ɓarayin daji, mutanen Batsari da 'yan sanda suna neman ka, amma ka gudu ka koma Niger cikin 'yan uwanka. Kuna can kuna ta ta'addanci. Yanzu ma Allah ne ya ba mu nasara muka kama. Me za ka ce?
Na ji kamar tuhumar da ake min ta ɗora min wannan ƙarfi da Isa Gengen yayi akan cewa ni informer ne na ɓarayi, kuma wannan shi ne karo na biyu. Jama'a, akwai lokacin da bayan muna aikin vigilante tare da shi muka samu saɓani da shi. To ya kai cewa Na shi ba.
Kai ɗan vigilante ne?
Vigilante ne na Batsari Local Government.
Kai Tambayar da nake ma yanzu, kai ɗan vigilante ne a Batsari?
Eh to ai lokacin ban baran baran.
Tambaya ne ma, ka ban ansa.
Na bar Batsarin ne. Na bar
To me yasa ka gudu daga Batsari?
Abin da yasa na gudu, ina son gaya maka.
Watan ka nawa da barin Batsari?
Ranka ya daɗe, ina son baka amsar kamar da ka tambaye ni.
Assalamu alaikum.
Na bar Batsari ne a lokacin.
Watan ka nawa da barin Batsari?
Shekara 1, shekara 2 kenan da wata 3.
Me yasa ka gudu?
Abin da yasa na tafi daga cikin Batsari ba wani abu ne ba kuma wani abu aka yi min ba. Da fes shi Isa ya taɓa ɗora min cewa ni informer ne.
Me ka dawo yanzu ka yi?
To ranka ya daɗe, ai ban baka wacce amsar ba.
Me ka dawo?
Yanzu na kawo yarana ne guda biyu, yanzu haka suna garin Batsarin domin uwar da nake tare da su ba ta son yaran. To shi yasa na kawo su akan in koma jiya. Na hau mota. Shekaran jiya na zo. Ranar Litinin.
Ina ka je a Batsari?
Ranar Litinin. Ban je Batsari ba.
Ina ka je?
Na je na kwana a nan cikin garin Katsina, na je da safe, na je bakin tasha.
Me yasa baka je Batsari ba?
Abin da yasa ban je Batsari ba shine ni ina sa ran kamar yadda Isa ya mun takan tsantsan a wancan lokacin, ya mun sheri ne wata 6 a DSS nan wurin. Na aka bincika ni, aka bincika ba wani laifin tsaye ba na zaune, gaba ce tun da shi kuma ya alƙawalin ko da ina da rai.
Labarin da muka samu shine Niger yanzu ta yi muku zafi ku ɓarayi. Shi yasa ka gudo nan kana tunanin za ka samu.
Neja da Allah ya sa na tafi da Neja kamar yanzu haka na cikin gidana. Ni ba ta min zafi ba kuma sata nake a can ba.
Me kake yi a
Sana'ar da nake sana'ar maganin gargajiya nake.
Ina maganin yake? Ka taho da shi?
Da yara na guda biyu da matana duka suna can.
Na ce ka taho da maganin yanzu?
Yayi, akwai ɗauri guda ɗaya dai na taho da shi.
A'a, na yi ɗan kasuwar Rimi ne, ɗan lambar Rimi ne, ko ni ma zan iya siya.
To bai,
To shikenan, mun gode.
To amma ranka ya kamar Ya kamata mu ba da amsa
Mun gode, mun gode.
kai tsaye.
Ai ka riga ka bayar, kuma baka so ka faɗi abin da yake faruwa.
Sadarwar zamani ta Katsina Post.
Zauna.
A cikin shirye-shiryen da muke kawo muku kai tsaye, yau ma kamar kullum muna a hedikwatar Ta jihar Katsina.
Ina masu akuyoyin nan? To, har ila yau rundunar ta yi nasara.
'Yan sanda ta ke gabatar da wasu masu laifi da
ranar 7 ga watan Satumba ta shekara ta 2001
'Yan kwanakin nan. A yanzu, idan yanzu
rundunar ta yi nasara lokacin da Kama wasu mutane waɗanda yake 'yan asalin jihar Zamfara, waɗanda suke ɗauke da akuyoyi kamar yadda kuke gani da tumaki guda 80.
ake zargin yana ba ɓarayin Ɗan asalin jihar Katsina wanda ya je kuma ya dawo kama shi.
Saboda taurin kai da haɗa baki da ɓarayi Da ganin cewa an fi gwamnati da jami'an tsaro wayo, waɗannan mutane
Yanzu haka kakakin rundunar ne SP Gambo Isa yake bayani.
su uku Da Rabiu Usman ɗan shekara 35 da Sa'idu Shu'aibu ɗan shekara 38 da Wala Abdullahi ɗan shekara 40, dukan suna zaune a ƙauyen Wanzamai da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Sun ɗebo waɗannan tumaki, aka sa wannan tamfol ɗin da kuke gani, aka lulluɓe waɗannan dabbobi. A tsakar dare suka taho, sun baro Zamfara sun shigo a kan hanya wacce ta taso daga Zamfara zuwa Katsina ta gefen wajen Huntuwa. Allah ya ba mu nasara muka kama wannan mota. Duk ƙoƙarin da gwamnati take yi na kafa dokoki waɗanda yake za su taimaka mana a yi maganin waɗannan 'yan ta'adda. Idan 'yan ta'addan nan ba su samu waɗanda za su ɗaukar musu dabbobin nan na ƙauyukan mutane da aka sassata, ana ɗaukan su ana kai su wasu sassa na ƙasar Najeriya har da ƙasashe waɗanda yake da suke maƙotaka da mu, ba za mu taɓa cimma matsaya da nasara akan wannan faɗa da muke da 'yan ta'adda ba. Amma suka saci hanya da daddare suka ɗebo waɗannan dabbobi da kuke gani, akuyoyi da tumaki guda 80, kamar yadda suke faɗa da bakinsu, za ku hira da su, sun ce Abuja za su kai su. Rabiu Usman, ku zo mana.
Idan yanzu kuke
Waye mai
saduwa da mu a wannan kafa tamu, kuna tare ne da tashar Kafar watsa labarai ta zamani a wato Katsina Post, kuma muna a hedikwatar 'yan sanda.
Mu fara da kai. Ya Malam Auwalu. An ƙara fitowa sai ka yi magana da ƙarfi.
Kuma yanzu haka ana nuna wasu masu laifi ne da ake zargin suna ɗaukar dabbobi suna fita da su jihar Katsina duk da sabuwar dokar da
Shekara ka nawa? 40. A ina kake da zama? Ina ne Wanzamai? Zamfara kenan? To ya aka yi aka kama ku da waɗannan busashe?
Mun dai taso daga Wanzamai.
gwamnati ta sanya.
Mun so wannan awaki. Akwai wanda muka siyi, akwai wanda aka bamu na mutanen gari. Saboda mu 'yan ta'adda sun matsa muna. Suna zuwa suna ɗaukar mana dabbobi, suna ɗaukar mutane. Yanzu haka ma matanmu da 'yan uwanmu suna hannunsu a yanzu haka. To shine wanda ya ɗan rage nashi da wanda aka ɗan rage shine muka saya, waɗansu kuma suka bamu nasu mu je da su. Allah ya sa an je an saida, a turo masa kuɗin su su saya abin da za su saya.
To yanzu kana magana biyu a wani. Wacce za mu ɗauka?
Wace wace?
Kaga ka yi magana cewa kai kasuwancin dabbobin nan kake.
Eh.
Sannan kuma ka dawo kana so ka yaudari masu kallon mu, kana cewa wai da matarka da waye suna hannun 'yan ta'adda. Wanne za mu ɗauka? Idan kasuwanci kake yi na dabbobi, gwamnatin jihar Zamfara ta sa doka akan saye da sayar da dabbobi, ta kuma rufe dukkan wasu kasuwanni a jihar Zamfara. Haka zalika a Katsina. Duk wannan dokar da aka yi, ai ka san da ita, amma me yasa kai ka je ka siyo kaya waɗanda yake baka san kansu ba, in ma siyowa kai wanda kuma ƙarya kake ba gaskiya kake faɗa ba? Bakin ku ɗaya da waɗannan ɓarayi da suke a cikin daji, su ku suke ba wa waɗannan dabbobi ku ɗauko ku kai su daga nan har Legas zuwa Ibadan Kogi. Yanzu kun ɗauko wannan dabbobi za ku kai Abuja.
To ranka ya daɗe, wannan dabbobi gaskiya sayan gari ne.
Ina takarda?
Ba mu zo da ita ba.
In ka sai takarda, in ka sai dabba a kasuwa ko guda ɗaya ce, ana baka rasu.
Eh, ai saboda yanzu ba kasuwa.
Ina takarda?
In ka zo da takarda ka ga takarda ce.
To a ina to In ba kasuwa, a ina ka siya?
A garinmu muka sayo su.
A'a, a bayan fage.
Ya bayan waje.
A barauniyar kasuwa.
Ko mai garin garinmu ya sani.
Ya ba ina takardar da ya baka?
Bai ba mu ba wallahi.
Ina takardar da DPO ya baka?
Bai ba mu ba. Sai dai 'yan sanda, mutan
Yanzu wannan dabba 80 ya aka yi ka siye ta? A hannun waye da waye da waye? Gaya mana sunayensu.
To har mata ma sun saida mana dabbobi.
Shine ai da wance da wance da wasu waye, faɗi sunayensu mu ji.
Yanzu kuma yace zan kawo sunansu duka, ai ranka ya daɗe akwai aiki.
To ka gani, saboda haka ba za ka iya yin bayanin abin da kai ka ɗauko ba. Ka gani? Ba za ka iya yin bayanin abin da ka ɗauko ba. Saboda me? Saboda kuna haɗa baki da ɓarayi. Ɓarayi su sato dabbobin nan, ku je ku karɓa a hannunsu, ku siyar, ku kai musu awalaja.
Dabbobin nan ba da daddare muka ɗauko su ba. Ga direban mu, da rana aka ɗauko su.
Amma kun lulluɓe da tamfol?
Eh, lokacin da muka taso an haɗa.
Tambaya ne maka, ka lulluɓe su da tamfol?
Lallai an lulluɓe su da tamfol.
Ba duka ba.
Me yasa ka lulluɓe su da tamfol?
Amma mun lulluɓe su ne saboda ruwa, saboda lokacin za mu taso hadari ya haɗu. Sai muka ce to a sa musu tamfol tunda akuya dai ba ta son ruwa. A sa musu tamfol ko da ruwa.
Ka san cewa an kafa doka?
Eh?
Ka san an kafa doka?
Eh, lallai mun san an kafa doka jihar mu ta Zamfara.
To me yasa ka ɗauko?
Saboda ka gane.
Tambayar ka ne, me yasa ka ɗauko tunda ka san cewa laifi ne, hukunci ne, duk wanda aka gani da su za a yi masa.
Mun nemi izini daga jami'an tsaro na wajen mu bakin boda saboda sun san halin da muke ciki.
Ina takarda?
Ba san ba wallahi.
Ya za mu tabbatar cewa an baka izini? Na farko dai ma ba kasuwar da ake sai da dabbobin nan.
Amma lallai Amma
Balantana ka ce ai a wata kasuwa ka siya.
Ba gaskiya ba kasuwa ka
Inda kai ba ɓarawo ba ne, to kana haɗa baki da ɓarayi. Mun gode.
Ba na haɗa baki muka ɗauko su.
Je ka zauna. Ku je ku zauna.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.